Rachel kenan. Ke kin san tun da na baro 'yan matan ƙasar mu na taho gare ki, kin wuce duk yadda kike tunani a cikin duniya ta.
Musi kenan. Kalaman da mafi yawan maza suke faɗa kenan.
To fa, Rachel, kina nufin duk magana da na gaya miki baki yarda da ni ba? Wallahi da gaske nake ina son ki.
Ban ce ba, amma dai ina so ka sani. Na daina bawa maza amanata saboda mafi yawan mazan da na ɗauka amanar soyayyata na ba su daga baya guje mun suke su tafi su bar ni.
Shikenan sai aka ce miki ni ma haka nake. Ya kamata ki min adalci, bai kamata ki sana irin wannan layin ba. Look, Rachel, wancan lokacin da kika ga na zo ƙasar nan, aiki ne ya kawo ni. Yanzu kuma saboda ke na zo, ya kamata ki min adalci kuma ki yarda da ni. Think about it.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gaza.
Ramin ƙarya komin zurfinsa ƙwararre ne, kuma ba a makantar da zuciyar Aminu Sale ga makantar da Allah bai nufe ta da shi ba.
Na faɗa miki tunda muka haɗu da shi, shi ma ya sha jinin jikinsa, ko kallon fuskata baya sanyi.
Ko kuma ƙila ke ce baki gano koyayyen sirrinsa ba.
Ban gane inda kika dosa ba.
Kada ki damu da inda na dosa, ki damu da inda Aminu ya dosa domin shi ne babban al'amarin da ya kamata ki sa a gaba. Har yanzu Aminu bai daina son Finat ba, kuma har yanzu yana da damar da zai iya samunta, yayin da ke kuma za ki tashi da takaici biyu.
Takaici biyu? Kamar yaya?
Kamar yadda suke a zahirance. Na farko kin ɗauki tsawon lokaci kina son Aminu Sale son da bai taɓa miki wata rana ba. Takaici biyu, kin nema wata maganin da wani wahalalle yake shoɓar romarsa. Kuma babu ta yadda za a karya asirin. Yayin da shi Aminu yake rayuwarsa ba tare da barazanar ki ba.
Kuma fa haka ne, amma waccan ƙaddarar tawa na faɗa miki Rumaisa ce ta raka ni gurin malamin.
Eh na sani, kuma dole ki fita sabgansa. Ba za ki sake zuwa gurin wani malami domin ya raba ki da shi ba. Duk inda za ki je, za ki je ne a zaburo miki zuciyar Aminu Sale ya daina son Finat.
Amma yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Sannu ku da zama.
Sannu.
Yawwa sannu.
Rayuwa da
Yawwa. Malam barka dai.
Yawa barka.
Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Wai shi maroƙi ne fa?
Eh.
In Ishan ma mai nasibi.
Eh, na san shi. Allah ya sa dai ba ta'asar da ya saba yi ya maka ba. Ka san maroƙan nan.
A'a. Ina so dai in gana da mahaifinsa ne.
Mahaifinsa?
Eh.
Tabbijan. Wannan shi ake kira cinikin biri a sama.
To ban fahimci me kake nufi ba.
Ina nufin idan za ka shekara kana yawo a cikin wannan unguwar, ba wanda zai faɗa ma ga yanayin yadda inuwar mahaifinsa take, ballantana zubin tsarin halittarsa.
Kamar yaya kenan?
A taƙaice dai Hisham bai da asali. Amma idan kana ganin baka yadda ba, to ga gidansu ne za ka iya zuwa ka samu mahaifiyarsa ka tambaye ta ko ita za ta gaya ma yadda aka yi ta samu cikinsa. Mu dai na unguwar kawai abin da muka sani mun wayi gari ne da safe mun tsince sa shi da mahaifiyar a cikin kwango. Kai ƙarshe ma dai gidan wata karuwa ce ta siya musu.
To shikenan, nagode.
Ba damuwa.
Nagode.
Bismillah.
Yawa.
Rachel?
Na Musi?
Wai da gaske Rachel nake gani a gabana?
Musi kenan. To ko za ka gaura min mari ne kamar yadda ka yi wa zuciyata da har yanzu ta kasa warkewa.
To, Amma dai gaskiya in har da gaske ke ce, na yi matuƙar farin ciki da shigowa sabuwar duniya ta.
Ashe ma.
Duk ki bar wannan magana. Haba Rachel, kin manta da irin soyayyar da muka yi?
Haba Musti, ta ya za a yi in manta da mutanen da suka kasa tarairayar rayuwata a matsayita ta mace su taimaka min?
Rachel, da Allah ki bar wannan maganar, kada ki sani a wancan layi. Ke ma kin san dalilin da yasa ban ƙara komawa ƙasar ku ba. Kin fi kowa sani, ko ba haka ba?
Sanin dalili ba zai gamsar da ni hujjan da take da rauni ba. Ai ko za ka guje ni saboda ganin ban dace da rayuwarka ba. Ya kamata a ce ka tausaya min saboda tirsasawa zuciyata da kai na koya mata sanka.
Oh my God. Rachel, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ni dai yanzu godiyar da nake wa Allah, gashi ya kawo min mata ta har gida Najeriya. Yaushe kike shigo Najeriya?
Jiya.
Allah na gode maka da ya kawo min matar da ƙasarsa suka kasa bari na mallake ta. Gashi Allah ya kawo min ki har gida. Kin ga yanzu na tsinci dami na a kala. Ko?
Safina, na manta ban gaya miki ba. Saurayinki ya zo gidan nan.
Saurayina?
Ƙwarai da gaske. Kuma gashi mutumin kirki. Ashe haka yake da kirki? Kin ga da ya zo tafiya? Wallahi kuɗi ya bani.
Gogo, ni dai dan Allah ki daina mun wannan magana.
A'a. Saboda ke ba kya son gaskiya ko?
Ba haka ba ne. Ni dai kawai so nake ki gane ga inda zuciyata ta karkata.
Kin fi son ki rinƙa yi wa wani bauta ko? Kin fi son ki rinƙa bauta wa wani wanda ba zai biya ki ba kenan.
Ni fa har yanzu ban gama wucewa ga abin da kika yi min ba.
Oho. Ai sai ki faɗa min. Ban san cewa kin ƙullace ni haka ba ne. Ni da kin gaya min ko da tuni na tattara ina ina kayan na koma inda na fito. Ai ba baƙuwar zafi bace ne.
Har ga Allah ke ma kin san baki kyauta ba. Amma kawai mu bar wannan magana.
To bari in gaya miki. Wallahi da ki dasa bishiya gwara ki shuka iri. Ko ba komai za ki samu tushiya mai kyau. Kuma za ki ji daɗi ranar nomanta.
Gogo, me kike nufi da wannan magana?
A bar zancen. Ni yanzu abin da nake so da ke yaushe ne za ki fara neman wani aikin kuma? Tunda na ga shi ya dame ki.
Dan shi tukwici na so da so akan shi ba wai ba.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.